بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In ba mu manta ba, karatu ya gabata, darasi na farko abin da ya shafi karatun aƙida, wadda kamar yadda muka sani bayani ya riga ya gabata akan cewa wannan littafin da muke karantawa, Madkhalun ilal Aqida, littafi ne na Sayyid al-Haidari, Sayyid Kamalul Haidari, ɗaya daga cikin manya-manyan maraji'an Shi'a da suke raye a yanzu. Wadda kamar yadda na bayyana a baya shine yana da wata mahanga akan abin da ya shafi aƙidun Shi'a bi sura amma. Bi ma'ana yana da wata mahanga da yake ganin cewa in mutum ya kalli aƙidu, ya kalli aƙida ta wannan fiska ɗin, to zai masa sauƙin gaske ya zama da cewa ya fahimci inda ya dosa. Sawa'un shi ɗan Shi'a ne ko kuma mabiyin mazhabin sunna ne ko mabiyin nahajin sunna ne. Don haka a ɓangarorin duka biyu wannan manhajin yana da matuƙar muhimmanci, wadda muka yi bayani akan cewa a baya ya bayyana mana cewa wane ne khalifa, wane ne imami a duniyan sunna. Bi ma'ana idan malamin sunna ya ce khalifa, me yake nufi? Sannan idan malamin shi'a ya ce khalifa, me yake nufi? Ta yadda idan muka fahimci me wannan yake nufi da khalifa ko imami, me wannan yake nufi da khalifa ko imami, to sai mu iya bambance a ina ne aka samu saɓani a tsakaninsu. Wadda kamar yadda bayani ya riga ya gabata cewa shi'a da sunna abun da ya kamata shine a zauna a warware wa muhallin saɓanin, wadda kamar yadda a karatu zai bayyana cewa idan muka warware muhallin saɓanin za mu ga cewa aslan ma babu saɓani tsakanin shi'a da sunna a ɓangaren khalifa ko imami. Saboda shi'a suna magana ne akan wata shakhsiya daban da wanda sunna suke magana a kanta. Wadda muka duba za mu ga ya mana bayanin cewa kamar yadda in ka duba littattafan sunna da daman gaske, da yawan gaske, duk in ka duba zaka ga suna ta'arifi, suna bayyana khalifa ne a matsayin wani shugaba ne na abun da ya shafi al'amarin siyasa, kuma shi ne abun tambayo akan abun da ya shafi gudanar da al'amuran al'umma. Al'umman nan sawa'un na ƙasan da yake ne ko na inda yake, duk abun da yake, duk wurin da yake ƙarƙashin daular musulunci, to wannan imami, wannan khalifa shine abun tambayo akan wannan al'amari ɗin. Wannan shine khalifa a duniyan sunna, wannan shine imami a duniyan sunna. To wadda a yau zai mana bayani akan wasu nata'ij, wasu natijoji wanda in muka fahimci abun da muka karanta a baya to za mu samu waɗannan abubuwa ɗin. Sannan zai zo ya bayyana mana wane ne imami, wane ne khalifa a duniyan shi'a, ta yadda za mu ga cewa in muka fahimci waɗannan abubuwan to za mu ga cewa al'amarin mai sauƙin gaske ne. Sunna suna magana ne akan wani mutum daban, shi'a suna magana ne akan wani mutum daban. Don haka wasu mutane ne guda biyu, in aka warware muhallin saɓanin ne to sai a zo a duba a ina ne aka yi saɓanin, sai ya zama an ci gaba da gudanar da abubuwan da suka dace a gudanar. To za mu fara kai tsaye mu tafi zuwa ga nata'ij ɗin waɗanda yake cewa an nata'ijul khatira, wasu natijoji masu haɗari wanda za mu riska a wannan abun da muka karanta ɗin. Sai yake cewa indal intiqal ilal janibil akhar min al mashhad. Yanzu kamar mun sanya musulunci gaba ɗayansa a matsayin wani manzuma ne da muka ajiye shi a gaba muna kallonsa, muka ga cewa ya rabu gida biyu, ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a. Ɓangaren sunna ya gabata ga yadda suke ganin imami, sannan da khalifa kuma. Ɓangaren shi'a ga yadda yanzu zai yi bayani akan yadda su kuma shi'a suka ɗauki imami a wurinsu. Ta yadda in muka haɗa abubuwan guda biyu za mu ga wani abu ne mai ban mamakin gaske, wanda yake cewa idan muka koma ta ɗaya ɓangaren kuma, ta ɓangaren shi'a kenan, sai yake cewa nalmis annal manhajil kalami, za mu ga cewa shi hanya na abun da ya shafi aƙidun shi'a fi madrasata shi'a, a makaranta ta shi'a, ɓangaren aƙidunsu sai yake cewa lam yubadir fil aghlab, malaman shi'a mafiya yawancin lokuta ba su tafi zuwa ga ila tahriri muhallin niza, zuwa ga warware muhallin da aka samu saɓani da sunna ba. Bi ma'ana mafiya yawancin malaman shi'a ba su tafi kai tsaye zuwa ga bahasi akan A wani point ne Shi'a da Sunna suka samu saɓani akan khilafa ba. Kawai sun tafi ne zuwa ga abun da zai zo a nan gaba, wanda yake cewa ila tahrir muhallin niza wa tahdid al-khilaf bayna al-madrasatayn, da kuma ya zama ba su tafi zuwa ga iyakanci a ina ne aka samu saɓani tsakanin makarantun guda biyu ba. Mafiya yawancin lokuta, mafiya yawancin malamai zaka ga ba su tafi zuwa ga, ba su yi bahsi akan wannan mas'ala din ba. Sai ke cewa bal dakhala ila tadha'if al-bahth mubasharatan. Kawai zaka ga sun tafi ne zuwa ga bincike akan abun da ya shafi al'amarin kawai kai tsaye, wasu al'amari. Sai ke cewa fa ashhara nadariyatun nas, sai zama na cewa sun fitar da nazariya, mahanga na cewa imami ana zaɓen, ana samar da shi ne ta hanyar nassi, bi ma'ana manzon Allah ne da kansa zai ayyana cewa wane shi ne zai zama shugaba a bayana, shine zai zama khalifa a bayana, shine zai zama imami a bayana. Saɓanin su kuma makarantar sunna waɗanda suka tafi akan cewa shura ne kawai, musulmai ne za su haɗu su zaɓa, ko kuma wasu daga cikin masu faɗa aji a cikin musulmai su haɗu su zaɓa. Sannan Shi'a sai ya zama na cewa sun yawanci malaman Shi'a sun fi bayyanar da abun da ya shafi cewa manzon Allah ne zai ayyana bi izai nazariyati shura, wadda take muƙalubalantan nazariyan makarantar sunna wadda suke ganin cewa a'a, taruwa ne za a yi azaba. Sai ke cewa wa dhahaba ila anna al-imamata muttasilatun wa mustamirratun. Suka makarantar Shi'a suka tafi akan cewa imaman nan, khilafa ɗin nan, wani abu ne mai ci gaba, ba wani abu ne mai tsayawa ba, wani abu ne mai ci gaba har zuwa ranar tashin kiyama kenan, har zuwa ƙarshen wannan duniya din. Sai ke cewa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, har zuwa lokacin da Allah zai naɗa wannan ƙasa din da waɗanda suke kanta. Fi muqabili ula'ika, wanda ya zama wannan ra'ayin nasu yana kishiyantan wancan ra'ayin da yake cewa shi kuma me yake cewa ula'ika alladhina ankaru da mutaha, wadda su kuma suka yi inkarin tabbatuwan cigabantuwan khilafa, suka ce khilafa ba wani abu ba ne da zai zama mai ci gaba, zai yanke, kamar yadda suka ce a littattafansu suke ganin cewa khilafa kawai shekara 30 ne, daga bayan shekara 30 ɗin nan sunan abun da yake faruwa mulki, kamar yadda ya tabbata a duniyar sunna. To a duniyar Shi'a kuma sai suka tafi akan cewa khilafa wani abu ne, imama wani abu ne da yake tabbatacce tun daga bayan manzon Allah har ƙarshen duniya. Wannan kenan. Sai ke cewa kama ishtaratul ismata al-mutlaqa, kamar yadda Shi'a suka sharɗanta cewa dole ne imamin nan, khalifa ɗin nan, ya zama ma'asumi ne, baya kuskure, baya kuskure bare kuma sabo, zai zama baya kuskure, hatta wasu abubuwan da na halal ne, halal ne mutum ya aikata su, amma in zai zama za su taɓa kimansa, bai halatta shi ya aikata su ba. Sai ke cewa ala mustawal i'tiqad, ta fiskacin abun da ya shafi aqida, wal akhlaq, da kuma fiskacin ɗabi'u, was suluk, da kuma yanayin gudanar da rayuwarsa, qabla al-bulugh wa ba'dahu. Kafin imami ya balaga dole ne ya zama masumi a wurin yan Shi'a. Kafin imami ya balaga dole ne ya zama, bayan balagansa dole ne ya zama ma'asumi, bi ma'ana ma'asumi ne kafin balagansa da bayan balagansa. Dan haka dukkan marhaloli biyun zai zama ma'asumi ne. Wannan shine mahangan Shi'a. Sai ke cewa wal ilmal kamil, sannan kuma ya zama mai cikakken ilimi ne, attam, cikakke, min ghairi kasbin, wadda ba makaranta ya je ya koyi wannan ilimi din ba. Wannan shine mahangan Shi'a akan imami. To yanzu wannan bayan a baya mun ga cewa ga yadda makarantar sunna suke ganin imami ko khalifa, to ga yadda kuma Shi'a suka ɗauki khalifa ko kuma imami a wurinsu. To yanzu sai mu tafi mu ga menene natijan da zai gino akan wannan kallon da Shi'a suke yi wa imami. Sai yake cewa lakin lamma kanat intilaqatul tarafain, yayin da ya kasance mafara inda makarantun guda biyu suka fara bincike akan khilafa, almutanazi'ain, wadda suka samu saɓani akan wane ne khalifa, wane ne ya cancanta ya zama khalifa, sun fara ne tabdu wa ka'annaha, sun fara ne ta yadda zai zama na cewa kaman cewa duka makarantun guda biyu tabda'u min nuqtati shuru'in wahid, sun fara ne daga mafara ɗaya kawai, bi ma'ana mahanga ɗaya suka fara gudanar da bincike akan abin da ya shafi khilafa. Ta yaya? Sai yake cewa faqad wajada ba'dun, sai ya zama na cewa wasu daga cikin musulmai su ya zama na cewa sun samu anna hunaka darban min at-tahafut, sun samu cewa wasu musulmai, wasu nau'i na musulmai da suka duba tsakanin makarantar Shi'a Da makarantar sunna suka fahimci wannan, kowa ya yake ganin imama da khilafa, suka dubi sharuɗan da makarantar Shi'a suka sanya, dole ne ya zama ma'asumi kafin balaga, dole ne ya zama ma'asumi bayan balagansa, sannan dole ne ya zama na cewa wannan imaman tana ci gaba tun daga bayan manzon Allah har ranar tashin kiyama, dole wannan ƙasa ta zama akwai imami, da sauran sharuɗan da 'yan Shi'a suka sa. Da suka kalli waɗannan sharuɗan, suka kalli abun da yake a waƙi'i na imama na khilafa ta yadda suka fahimta, sai ya zama ga abun da ya faru. Sai yake cewa sai ya zama anna hunaka darban min at-tahafut, sai suka ga cewa akwai nau'i na karo, akwai nau'i na karo tsakanin maganganun. Saboda menene karon da yake ciki? Sai yake cewa wa adamul insijam, ba a samu dacewa ba, bainal mas'uliyatil mulqat ala atiqil Imam, tsakanin nauyin da aka dora wa shi imamin, wahiyar zi'ama wal qiyada siyasiya, cewa shi imami menene? Sai suka ga cewa to ai imami kawai shine shugaba ne na ɓangaren abun da ya shafi siyasa da kuma al'amarin da ya shafi gudanarwa na al'ummar musulmai. To in kuma ya zama haka ne, to sai aka zo aka ce dole ne ya zama ma'asumi, dole ne ya zama ma'asumin ma bi ma'ana baya kuskure, baya aikata sabo tun kafin ya balaga har bayan ya balaga har zuwa mutuwansa. Wannan fa sharaɗi ne na khalifa, na imami a wurin Shi'a. To da suka duba bayan ba wannan fa ya ƙare ba kenan, Shi'a suka sake cewa to ai dole ne imamin nan ya zama yana da ilimi, ilimin ma cikakken ilimi, ilimin da ba wai makaranta zai je ya koya ba, a'a, daga Allah madaukakin sarki zai samu wannan ilimin, ba wani ne zai zaunar da shi ya koyar da shi ba. Dole ne imami ya zama haka. A'a, sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku aka ce wannan imamancin dole ne ya tabbata tun daga bayan manzon Allah har ranar tashin duniya. A'a, to in ka duba zaka ga cewa shi imami menene, musamman a mahangan sunna, zaka ga cewa abunda imami yake shine shugaba ne na al'amarin siyasa. To shugabanci na siyasa shine za a ɗaura waɗannan sharuɗan a kansa? Sai suka ga cewa to ai wannan makaro ne na maganganu, wasu maganganu ne da ba su dace da juna ba. Saboda mene? Nauyin da aka ɗora masa bai dace da sharuɗan da aka gindaya masa ba. Sharuɗan sun fi ƙarfin abun da aka ɗora masa. Bi ma'ana yanzu mutum ne kawai sai a ce misali za a bashi shugaban ƙaramar hukuma, amma sai a ce sai ya zama farofesa a ɓangaren boko, sai ya zama mujtahidi misali, ko kuma wanda ya kai matakin yayi fatawa a musulunci. Sannan kuma a ce bayan ya kammala waɗannan sai ya zama mujtahidi, ya zama ƙwararre a ɓangaren falsafa, ya zama ƙwararre a ɓangaren likitanci, ya zama ƙwararre a ɓangaren lauyanci, ya zama ƙwararre a ɓangaren shari'a, ya zama ƙwararre a ɓangaren ƙira na kimiyya kenan, a ƙere-ƙere. A yi ta gindayo sharuɗa wadda zaka ga sharuɗa ne abun da aka ɗora masa ya gudanar ba sa buƙatan waɗannan sharuɗa ɗin. Wannan shine abun da wasu suka duba suka gani, suka ce to in dai imami khalifa shugaba ne na siyasa, me buƙatan waɗannan sharuɗan da aka gindaya masa? Da haka ba ma buƙatan su. Sai ya ci gaba da cewa wahiyar zi'ama wal qiyada siyasiya, kawai abun da aka ɗora masa shine shugabanci na siyasa. Wa baina shurut wal muwasafat allati dhukirat lahu, babu dacewa, akwai karo tsakanin sharuɗan da aka gindaya da kuma nauyin da aka ɗora masa. Sai yake cewa fashurut, sharuɗan da aka gindaya ɗin tabdu adkham wa ausa, zaka ga in ka dube su zaka ga sharuɗan sun fi girma, sun fi faɗi, bi kathirin min almuhimma allati yanhadu biha al-imam, sun fi girma, sun fi ƙarfin abun da shi imami zai tsayu da shi. Wadda kace zai shugabanci na siyasa, zai gudanar da al'amuran mutane, al'amura na cikin gida da na waje, duk wata daula da take ƙarƙashin daulolin musulunci shi zai kula da al'amarinta, zai wakilta wanda zai kula da al'amarinta, sannan shi ne dai zai zama mas'uli na ƙarshe a kai. Kamar shugaban ƙasa misali, ka ce mutum zaka bashi shugaban ƙasa, amma ka ce dole ne tun kafin shugaban ƙasa ne shi. Ko kuma kamar misali in zamu bada misali da shugaban ƙasa, misali mutum ka ce shugaban ƙasa ne shi, amma za a bashi shugabancin ƙasan nan ne, sharaɗi na farko shine kar ya zama ya taɓa yin kuskure tun da aka haife shi har zuwa mutuwansa, har ya mutu kar ya yi kuskure. Sannan ka ce wannan zaka bashi shugabancin ƙasa, kana so tun da aka haife shi wadda zaka ba wa shugabancin ƙasan nan tun da aka haife shi bai taɓa sabo ba tun daga haihuwarsa har ya mutu ba zai yi sabo ba. Ka ce ba zai, to wannan wani irin sharuɗa ne? Zaka ga cewa akwai karo tsakanin sharuɗan da aka gindaya da nauyin da za a ɗora masa ba su dace ba. Wannan shine wasu suka duba suka gani, shi ya sa ma sai ya zama na cewa sun ce to ai tunda ba dacewa tsakanin waɗannan sharuɗan, to shi shugaba khalifa bai da buƙatan ma sai an gindaya masa waɗannan sharuɗa ɗin.
a mahangansu, wadda sun kalli khilafa ne da kuma imama a mahangan sunna, sai suka ɗauki sharuɗan Shi'a kuma suka dube ta da wannan mahanga ɗin, sai ya zama cewa sun ga babu dacewa a tsakani. Don haka to menene dalilin da zai sa 'yan Shi'a su gindaya waɗannan sharuɗa ɗin akan wanda zai zama imami, zai zama khalifa? Don haka ba buƙatan waɗannan sharuɗa ɗin. Sai ya ci gaba da cewa wa rubbama hadhihi nuqta, to ta iya yiwa ma wannan point ɗin na kasancewan sharuɗan da aka ɗora wa imami ya fi ƙarfin ayyukan da zai tsayu da shi. Na cewa tunda mun fassara imami a matsayin a mahangar sunna a matsayin shugaba ne na siyasa, don haka sharuɗan da aka gindaya masa sun fi ƙarfin abun da zai tashi da shi. Sai ke cewa to ta yi wannan dalilin ne ma yasa wal mufaraqa allati istatba'aha, da kuma bambancin da ya zama na cewa sun bibiya su waɗannan mutanen, sai suka ga cewa akwai bambanci. Sai ke cewa hiya allati tufassiru lana at-tada'iyat allati rahat tatahawa ilaiha ba'd al-kitabat al-mu'asira hatta dakhala as-saff ash-shi'i dhatuhu. Sai zama na cewa wannan ne zai fassara mana wasu kiraye-kiraye da zaka ga ana yi da kuma wasu rubuce-rubuce da zaka ga ana yi, ana kira zuwa ga cewa to waɗannan fa abubuwan ba a buƙatan waɗannan sharuɗa ɗin. Khalifa ba dole ne sai ya zama yadda waɗannan 'yan Shi'a suka faɗa ba, khalifa kawai ya wadatar ya zama kamar yadda zai zo. Suke ganin cewa to ai wannan babu rabatsi a tsakani, saboda mene? Sun ga nauyin da aka ɗora masa ya fi ƙarfin sharuɗan da aka ginda, ya fi ƙarfin nauyin da yake kansa. Sai ke cewa fa min ha'ula'i man tajawaza tukhum shak ila haddi rafd nadhariyyatin nas. To saboda duba da waɗannan abubuwan da ya zama na cewa sharaɗin da aka gindaya wa imami ko khalifa, sai ya zama na cewa ta dalilin wannan ya sa wasu ma sun fara shakka akan shin ma imami annabi ne sallallahu alaihi wa alihi dole zai sanya shi, ko kuma mutane ne za su zaɓa. Kai ƙarshe ma ya zama ya wuce shakka, kawai sun yi watsi da cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi zai sanya imami a bayansa. Sai zama kawai sun tafi akan cewa musulmai ne za su zaɓa. Me yasa? Saboda wannan abun da suka lura da shi, da suka kalli imami ko khalifa a mahangan sunna, sai suka dubi sharuɗan da Shi'a suka gindaya, sai suka ce to babu dacewa a tsakanin waɗannan abubuwa ɗin. Sai ke cewa wa ma yastatbi dhalika min lawazim, da kuma abun da zai biyo bayan waɗannan abubuwan na wanda ba sa rabuwa da wannan al'amari ɗin, na daga abun da ya shafi nassi kenan na imama da sauransu. Sai ke cewa wa minha man ihtamala, daga cikin waɗannan mutane na musulmi in ka duba zaka ga akwai wanda ya ɗauka ya gina akan cewa annal isma, cewa kasancewan imami ko khalifa ya zama ma'asumi takfi bi haddin muayyan la tatajawazuhu, kawai ana buƙatar ne ya zama kamemme kawai ya wadatar, ba buƙatar sai ya zama wani ma'asumi, baya kuskure, baya sabo, sannan yana da wani ilimi wadda ba a gaban malami ya samo ba, daga Allah ya samo shi. Suka ce kawai wannan ma ba buƙatansa, saboda mene? Nauyin da suka ga an ɗora masa a duniyan sunna. Sai ke cewa li adamil haja ila ma huwa azyadu min zalik, saboda ba a da buƙatan ya zama ya wuce haka. Me zai yi da shi to? Ba buƙata, in ya zama kamemme ya wadatar yadda suke gani. Sai ke cewa wa fariqun, wasu daga cikin musulmi kuma rafada al-isma bi nahwin kulli, kawai ma suka kore cewa ba wani sharaɗin cewa imami sai ya zama ko khalifa sai ya zama ma'sumi. Kowane mutum daga cikin mutane zai iya zama khalifa, zai iya zama ma'sumi a mahangansu, saboda mene? Nauyin da aka dora masa. Sai ke cewa muhtajjan, suna kafa dalili annaha law kanat shartan asasiyan fil qa'id, cewa suna kafa dalili cewa to tunda 'yan Shi'a kunci, mu lura iskali ne wannan suke kafawa, suke kawowa manzuma na fikir Shi'i, suke cewa to tunda kun sharɗanta cewa shugaba wadda zai jagoranci al'umma dole ne ya zama ma'asumi, baya kuskure, baya sabo, sannan waɗannan dukkan sharuɗan da aka kawo ɗin nan, sai suke cewa to inda haka ne da gaske wannan sharaɗi ne tabbacacce, to da kun ci gaba da amfani da wannan sharaɗin har zuwa ƙarshe, bi ma'ana har zuwa yanzu nan ya zama na cewa kun ci gaba da amfani da wannan sharaɗin. Sai kamar misali a ce yanzu kamar ƙasar Iran, dole ne wadda zai zama shugaba ya zama na cewa ma'asumi ne, bai taɓa saɓo ba, ba wadda ya yi wannan sharaɗin. Dole ne ya zama yana da wani ilimi da ba nema ya yi a makaranta ba, ba wanda ya yi wannan sharaɗin. Bi ma'ana misali a lokacin gaiba kenan.
To in dai kun ce imami dole ne ya zama yana da wannan sharaɗin na cewa dole ne ya zama ma'asumi tun farko har ƙarshe, to me yasa bayan ghaiban imami na 12 kuka sauka daga kan wannan sharaɗin, sai ya zama shugaba na siyasa yana iya zama ko ba ma'asumi ba ne, kamar Sayyidul Qa'id misali, ba ma'asumi ba ne, amma kuma shugaba ne na al'umma, shugaba ne na abin da ya shafi siyasa da addini baki ɗaya. To me yasa shi ba a ce sai ya zama ma'asumi ba? Wannan iskalin da suke kawowa kenan. Sai yake cewa wannan dalilin da suke kafawa kenan. To tun da kaga sun sauka daga kan wannan sharaɗi ɗin na isma, to ashe ma isma ba sharaɗi ba ne ta asasi wanda ya kamata a ce an lura da ita wurin zaɓen shugaba. Sai ke cewa falimadha lam yaltazim ashabu hadhihi an-nazariyya bi hadha ash-shart? To me yasa su ƴan shi'a da suka kawo wannan sharaɗin, waɗanda suka kawo wannan sharaɗin a cikin ƴan shi'a, me yasa ba su yi riko da wannan sharaɗin ba ila akhir shawt, har zuwa ƙarshe? Sai yake cewa takhallau anhu, sai zama sun watsar da wannan sharaɗin, sun rabu da shi. Waktafau bil qawli bi annahu, sai suka wadatu da cewa kawai shi shugaba yakfi fil imam al qa'id, ya wadatar kawai in dai jagora ake buƙata an yakuna adilan, ya kasance adali a zamanin gaiba kenan. Sai ke cewa la akthar fi zamanin ghaiba, ba su sharɗanta sama da haka ba a lokacin gaiba. To me yasa? Wannan iskali ne da ya kamata a tsaya a kalle shi, kuma sannan suna da bukatan a amsa musu wannan iskali din. Me yasa a zamanin gaiba, in dai kun ce shugaba dole ne ya zama ma'asumi, to me yasa a zamanin gaiba waɗanda suke shugabanninku fuqaha ba su kasance ma'asumai ba? Sai ku ce to dole ne su ma su kasance ma'asumi, kamar Sayyidul Qa'id Abrazul Masadiq, wanda shine yanzu yake riƙe da daula ta musulunci ta Iran. To me yasa ba ku sharɗanta sai ya zama ma'asumi ba? Wannan in dai sharaɗin isma a shugaba sharaɗi ne na haƙiƙa, wadda wannan duk wanda ya fahimci tahriru muhallin niza amsan mai sauƙi ne. Duk wanda ya fahimci ainihin nukuɗa ɗin na saɓani ɗin zai ga al'amarin mai sauƙi ne, kamar yadda za mu zo mu ba da amsa akan wannan tafsilan insha Allah ta'ala. Sai ke cewa zai zo, za mu zo mu karanta kenan. Sai ke cewa kama anna minhum, kamar yadda daga cikin musulmai, malamai musulmai daga cikin su man zahaba ila annan niza, akwai wanda ya tafi akan cewa saɓani ma fi man huwa al-ahaqqu bil imama ba'da rasulillah, saɓani akan cewa wane ne ya fi cancanta ya zama imami bayan manzon Allah. Wannan saɓanin wani saɓani ne niza'un tarihi, wani abu ne da ya shafi tarihi kawai, la ta'ila min wara'ihi, bai da wani amfani. Bi ma'ana ka zauna kana bincike, kana karatu, kana wahalar da kanka a matsayin kana binciko, kana so ka gano waye fi cancanta da zama khalifa ko imami bayan manzon Allah, wannan wahalar da kanka kake yi bayi da amfani yadda suke gani. To wannan wasu daga cikin musulmai suna ganin haka. Wa minhum, daga cikin musulmai akwai waɗanda suke gani waɗannan duk natijoji ne wanda yake magana akan su, natijoji ne masu haɗarin gaske. Sai ke cewa wa minhum man raha yatasa'al, daga cikin su akwai wanda ya zama ne cewa ya tafi yana ta tambaya an fa'idatul mutarattiba ala wujudi imamin ghaib, wanda daga cikin da yawa daga cikin musulmai musamman Ahlus sunna suna wannan tambaya din, kai menene amfanin imami wanda yake ba a ganin sa, yayi gaiba ya buya, ba a ganin sa, ba a san inda yake ba, to me fa'idansa? Anil anzar, ba a ganin sa da idanu. Sai yake cewa ya tasa'al anil fa'ida, suna tambaya akan fa'idan wannan imami din. Sai yake cewa bi maqdurihi, laysa bi maqdurihi, wannan imamin ya zama na cewa ba zai iya an yuwajih mushkilatil asr, ba zai iya fiskantan, ya kasa fiskantan, ba zai iya fiskantan matsalolin da wannan zamanin muke fama da shi ba. Wannan zamanin kamar yadda muka sani akwai ana fama da matsaloli na ishkalat ɗin waɗanda ba su damu da addini ba, misali ishkalat ɗin da mulhidai suke kawowa, ishkalat ɗin da waɗanda ba musulmai ba suke kawowa akan musulunci. Mas'uliyan imami ne ya amsa waɗannan tambayoyi ɗin, ya ba su amsa, ya gamsar da su, ya ƙosar da su. To amma menene amfanin imamin da ba zai iya yin wannan ba tunda baya nan, yana gaiba, ya ɓuya? Yadda su waɗannan suke tambaya, tambayan da suke jefowa kenan. Sai ke cewa sai ci gaba da cewa an mushkilatul asr wa yujibu amma yuthiruhu min at-tahaddiyat, ya zama ya ba da amsa na daga abubuwan da ake fuskanta, matsalolin da musulunci yake fuskanta. Me amfanin imamin da ba zai iya fuskanta waɗannan matsalolin ya warware su ba? Tambayan da suke yi kenan. Sai yake cewa Wa ya tahammal mas'uliyatihi fi'lan, ya zama na cewa a aikace ya tashi da aikinsa, tunda aikinsa ne, aikin wannan imami din ne. Me yasa ba zai zama ya zo ya tashi da wannan aiki nasa ba? Sai yake cewa fa inna wujud mithli hadha al-imam, ka sani cewa samuwan irin wannan imamin wanda ya zama na cewa ba a ganinsa da idanu, sannan waɗannan matsalolin da ake fama da shi a wannan zamanin bai ba da amsansu ba saboda yana gaiba. To wannan sai ke cewa samuwan irin wannan imami, sai ke cewa yu'addu lagawan, wani abu ne da kawai wasa ne ma, la fa'idata minhu, ba bai da wani amfani kamar yadda suke gani. Wa huwa mahalun alal Hakim subhanahu wa ta'ala, kuma ya zama na cewa wannan wani abu ne da ba zai taɓa yi wa Allah madaukakin sarki ya aikata wani abun da ba shi da amfani ba. Tunda yanzu in mun gina akan cewa kamar yadda 'yan Shi'a suka tafi akai, shine shi imami Allah ne yake ayyana shi akan harshen manzonsa. Dukan imaman nan guda 12 Shi'a sun tafi akan cewa Allah ne yake ayyana wannan imamin ta harshen akan harshen manzonsa. To menene amfanin imamin da Allah zai sanya sannan ba a maganinsa da idanu? Sannan baya ga haka, bayan ba a ganinsa, matsalolin da ake fama da shi a wannan zamanin bai zo ya warware su ba. Ga yanzu Turawa sun yi haimana, sun yi saitara, sun mamaye ko ina, suna ta'addaban mutane. Ya zo ya hallale wannan matsalan. Wannan wasu daga cikin musulmai suna ganin haka. To sai ke cewa laqad nasha'at hadhihi tasaulat, waɗannan tambayoyin sun fito ne, sun samu asali ne, wal istifhamat, da waɗannan tambayoyi, alamomin tambayoyi da ake sanyawa, ala ardiyyati tilkal intilaq. Ma'ana asalin waɗannan tambayoyi da ake yi saboda ainihin irin binciken da malaman Shi'a suka tashi daga gare shi ne. Bi ma'ana uslubin da malaman Shi'a suka bi wurin isar da ainihin aƙidan, da kuma saboda tasirantuwansu da malaman sunna, ya zama na cewa waɗannan tambayoyin suna ta fitowa. Sai ke cewa allati assasaha nizam al-fikr sunni, wadda wannan tsari ne da tsari na tunanin malaman sunna ya samar da shi fi fahimil imama, wurin fahimtan wane ne imami wa tabi'ahu. Waɗannan tambayoyin kenan tambayoyi ne da fahimtan malaman sunna da abun da ya shafi imama ko khilafa shi ya samar da waɗannan tambayoyin. Sai ke cewa wa tabi'aha ba'dhu al-ittijahat fil kalam shi'i, wadda waɗannan tambayoyin da waɗannan ra'ayoyin wasu daga cikin malaman Shi'a sun bi wannan hanya ɗin su ma. To waɗannan tambayoyi tambayoyi ne da za mu ga tambayoyi ne da suke da matuƙar muhimmanci ya zama na cewa mutum ya amsa su dunkule a taƙaice. Wadda saboda gudun tsawaitawa ina ga ya kamata mu dakata a nan, ta yadda zai zama na cewa insha Allah ta'ala a darasi na gaba mun ɗora daga inda muka tsaya. To amma a dunkule a taƙaice yanzu waɗannan tambayoyin cewa me ya za a yi ya zama na cewa akwai imami amma ba a ganin sa, ya za a yi ya zama na cewa kun ce akwai imami amma kuma ba bai fito ya fuskanci matsalolin da muke fama da shi a wannan zamanin ba, matsalolin da muke fama da shi daga Turawa kawai ya ishe mu. Me amfanin wannan imamin da ba zai magance mana waɗannan matsalolin ba? Tambaya ce wannan. Sannan menene amfanin ka ce shugaba shine bi ma'ana imami ko khalifa, bayan manzon Allah shine wani shugaba ne na abun da ya shafi al'amarin siyasa wanda zai gudanar da al'amarin al'umma, kuma sannan ka zo ka shar'anta cewa dole ne ya zama ma'asumi daga tun bayan haihuwansa kafin ya balaga har bayan balagansa har zuwa mutuwansa, dole ne ya zama baya kuskure, baya aikata sabo. Me fa'idan wannan sharuɗan? Saboda zaka bashi shugabancin siyasa kamar shugaban ƙasa misali? Za mu ga cewa kuma dole ne ya zama da cewa yana da ilimi, wanda wannan ilimin ba a makaranta ya je ya koya ba, daga Allah yake wannan ilimin. Wannan me amfanin wannan sharaɗin akan shugaba na siyasa kawai? Kamar yadda na ba da misali, kawai ka ce zaka ba mutum shugaban ƙasa, amma ka ce duk wanda ya cika waɗannan sharuɗan zaka ba shi shugaban ƙasa. A ce me sharuɗan ka? Ka ce dole ne ya zama bai taɓa aikata kuskure ba, dole ne ya zama bai taɓa aikata sabo ba, dole ne ya zama yana da ilimi daga Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan ilimi ɗin, dole ne ya zama bai taɓa aikata wani abun da zai taɓa mutuncinsa ba. Sannan shugaban ƙasa kawai fa zaka bashi ya gudanar da al'amuran al'umma. A'a, zaka ga cewa sharuɗan sun fi ƙarfin abun da zaka bashi, sun fi abun da zaka bashi girma. To don haka wannan matsalolin duk sun taso ne saboda fassara da irin hange da bayanin da malaman sunna suka yi akan wane ne imami, wane ne khalifa, wadda ya sha bamban tamaman akan mahangan Shi'a da bayani da kallon da Shi'a suke yi wa wane ne imami. Da haka in dai ba mutum ya fahimci Wadda shine bahasinmu da zai zo nan gaba. Wane ne imami, wane ne khalifa a Alƙur'ani mai girma? Bi ma'ana yanzu in ka je ka tambayi Alƙur'ani mai girma, tambayan da za mu yi a nan gaba kenan, za mu tambayi Alƙur'ani mai girma, ya littafin Allah mai tsarki, wane ne imami a wurinka, a mahanganka? Yaya imami ya kamata ya kasance a mahanganka? Yaya ka fahimci imami ya kamata ya kasance? Za mu ga cewa abun da Alƙur'ani mai girma zai ba mu ba shi ne abun da mahangan duniyan sunna ya tafi akan cewa shi ne khalifa ba. Za mu ga ayoyi masu yawa suna bayanin akan yaya imami ya kamata ya kasance, yaya khalifa ya kamata ya kasance. Sannan za mu yi bayani akan mahanga na duniyan Shi'a akan imami, kuma in ka dubi wannan mahangan za ka ga cewa za ka samu amsan cewa imamin nan da yake da ba a ganinsa da idanu yana da amfani sosan gaske. Za mu gani a nan gaba, za mu yi bayani akan amfanin imamin nan da ba a ganinsa, wadda ake tambaya akan amfaninsa. Sannan za mu yi bayani a gaba a darasin da zai zo kenan akan insha Allah ta'ala akan wai menene dalilin da yasa aka sharɗanta isma, dole ne ya zama baya aikata kuskure, baya aikata sabo, bai wani abun da zai taba masa mutunci. To, za mu zo kuma mu yi bayanin menene dalilin da yasa dole imami sai ya zama ko khalifa yana da wani ilimi daga Allah madaukakin sarki wadda ba a makaranta ya koya ba. Dole ne ya zama na cewa za mu yi bayani ta yadda in mun kutsa cikin Alƙur'ani mai girma muka fara bayani akan haƙa'iq, wasu haƙiƙoƙi da Alƙur'ani ya tanaje su, to la'alla mutum ya yi tunanin cewa to shi yaya ma aka yi tun da bai ankara zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin ba. Saboda waƙi'an wa haƙiƙatan in mutum ya koma Alƙur'ani ya dubi wane ne khalifa, wane ne imami a mahangan Alƙur'ani, zai sha mamakin gaske. Zai ga cewa waɗannan waɗanda ake cewa khalifofi ne a duniyan sunna, da kansa zai yi wa kansa hukunci. Zai ga cewa waɗannan shugabanni ne na siyasa, ba khalifofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba wa alihi wa sallam ba, ba kuma khalifofi ne na Allah a doron ƙasa ba. Ta yadda za mu ga yaya sharuɗan, Alƙur'ani ne zai bayyana sharuɗan khalifofin Allah a doron ƙasa, siffofin imami a doron ƙasa, ta yadda in ka lissafa ka har haɗa ka har haɗa da kanka zaka ga 1 plus 1 shine 2, wanda insha Allah ta'ala shine zai zo a karatunmu na gaba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma biya mana bukatunmu, ya tabbatar da mu akan wannan hanya din insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.